Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Idonsa ya murza da tafukan hannunsa ya ƙara ganin tabbas da Hafsa ɗin ce ke yadda da ka. Ajiyar zuciya ya sauke a karo na farko mai sanyi. Yana jin wani abu na ɗarsuwa tun daga yatsan ƙafarsa har zuwa kansa. Alhamdulillahi ala kulli halin, masha Allah. Su ne kalmomin da ya shiga maimaitawa yana ɗaga ƙafarsa da matsowa kusa da ita. A jikinta ta ji cewar ana kallonta. Ƙamshin turarensa kuma yana sanar da ita shi ɗin ne dai ya dawo. A hankali ta buɗe idanuwanta tana ɗora su a kansa. Ganin ya ƙura mata ido yana murmushi da kuma lumshe idanuwansa akai-akai ya sa ta faɗin "Sadaqallahul azim, Allahu akbar." Ya faɗa yana murmushi da matsowa kusa da ita, ya ɗora hannunsa a kanta. Allah ya albarkaci rayuwarki Hafsa, na gode. Ya faɗa yana ƙara shimfiɗa murmushi a kan fuskarsa. Murmushi dai ita ma tana janye hannunsa daga kanta sannan ta miƙe a kan ƙafafunta. Ina jin babu daɗi a duk lokacin da na ga kana murmushi haka, Abdul. Sai dai idan na tuna cewa wata dama ce na baka, damar da nake fatan ka min gini da wani kakkauran tubali da iska ko ruwa bai narkar da shi har zuwa lokacin da zan buƙaci saukar da shi, sai na ji hakan ya min. Sai na ji hakan ya min. Risinawa ta yi kusa da saitin kansa ta haɗa goshinta da nasa tana goga tsinin hancinta da nasa. Adadin wane lokaci kake so na ɗaukar ma wanda zaka ci gaba da sa min albarka irin haka? Idonsa ya lumshe jin wani abu na tsikararsa da abin da take masa da kuma maganar da take masa. Ga kuma ƙamshin turarenta na bugar hancinsa da yake jin har zuciyarsa na bugawa. Finciko ta yi ta faɗo jikinsa sannan ya mirgina da ita zuwa kan gadon. Ya mata rumfa da faffaɗan jikinsa. Har a lokacin idanuwansu na sarƙafe da na juna. Ba ke za ki bani lokacin nan ba, Nana. Idan har zan yi tsawon rayuwa, ina mai tabbatar miki bakina ba zai gaji da sa miki albarka ba. Idonta ta wara sama da ƙasa, ta ɗan yi murmushi wanda iyakarsa kan leɓɓanta ne. Idan kuma muka rabu fa? Hancinsa ya goga akan nata kafin nan ya hura mata iska akan idanuwanta. Ban da sani akan ilimin gaibu da kuma hasashe akan abin da zai faru a gobe. Amma ina mai tabbatar miki ko da rayuwa za ta sauya, yanayi ya juya ta hanyar hargitsa shimfiɗaɗɗun layuka masu kyau da nagarta su koma kamar tsutsotsin da suka ɗauke da munanan rubutun da ba sa karantuwa. Zan yi murmushi, zan kuma gode miki. Zan yabe ki da baki zaɓi akan abin da kike so. Muddin hakan zai sa ki dariya. Idanuwanta ta lumshe tana jin yana saukar mata da ƙasa, tana jin kamar zuciyarta na son kai ta ta baro ta, duk da bata shirya hakan ba. Hannuwanta ta sa ta ɗora a kan leɓɓansa, ka yi shiru Abdul, kada ka yi maganar da idan lokacin cikarta ya zo ka kasa cika ta. Kada daɗin yanayin nan ya sa ka ji kamar za mu dawwama a haka ne. Har ka yanke hukunci akan mummunan goben da baka shirya mata ba. Hannunta ya janye daga gare shi ba tare da ta shirya ba, sai jin bakinsa ta yi cikin nata yana sarrafa ta. Ƙananun idanuwan da ta zaro waje, sai dai bai kula da ruɗin da ke cikinsa ba, ya ci gaba da sarrafa ta daidai son ransa har sai da ya sauke dukkanin abin da ta ɗora masa a kwanaki biyun. Sai da ya samu gamsuwar jiki da zuciyarsa sannan ya kwanyar da ita akan cikinsa da take jin kamar za ta iya cizge fatar jikinta da duk wani sassa na jikinta. Karo na biyu wani sabon hawaye ya sake gangarowa daga idanuwanta. Hawayen takaici da kuma rashin sanin madogarar da za ta kama. Bata farga ba ta ji saukar hannunsa a kan fuskarta yana share mata hawayen da ke sauka a kan fuskarta. Rayuwa ba zaɓen gwal ba ce a kasuwa balle ka ɗaga ka juya shi ka zaɓi wanda ya ma. Hakan ya sa ƙaddara kan zama tsani da shimfiɗar matattakala ga kowane ɗan adam. Na tabbata ba ni ne zaɓinki ba, amma zan gamsarwa da zuciyarki cewar ni kaɗai ne mutumin da zai ƙawata miki duniyarki. Ina son ki. Zan ci gaba da son ki har gaba da abada. Ya ƙarasa magana yana sumbatar hannunta da kuma ɗaukar ta cak suka shiga toilet. Tare suka yi wankan sannan ya fito ya barta ta samu ya yi wankan tsarki. Kai tsaye ya fice zuwa kicin ganin ƙarfe 9:02.
Na safe har ta yi ƙarfe 10 yana da ɗalibai. Abin da ya bashi mamaki ganin abinci a jere a cikin flask. Kai ya girgiza yana murmushi, yana ji a ransa Nana Hafsa ta sauya. A gurguje ya shirya cikin wani farin yadi mai taushi da shara-shara kasancewar yanayin damunar garin. Ya ɗaura hula a kansa, fuskarsa ta yi fayau ta ƙara haske, wanda ke nuna tabbacin yana kan angwancinsa. Daidai fitowarsa ita ma ta fito cikin farar atamfa mai ratsi da gold, ɗinkin riga da siket ne ya kama ta ya fito da ita ɗas. Babu kwalliya a fuskarta sai kwallin da ta sa da ɗan farin man baki, sai ɗan kwalin da ta ɗaura ta turo gabanta. Fuskarta da murmushi kamar ba ita ce ta gama kukan ba. Masha Allahu la quwwata illa billah. Abdul ya faɗa akan leɓɓansa yana murmushi. Ɗan sama ta yi da idonta tana juyawa a hankali ta fara takowa zuwa gabansa, sai da ta matso saitinsa sannan ta ja dogon numfashi. Kafin ya farga ya ji ta sumbace shi a kumatunsa. Ido ya waro waje wanda hakan ya sa ta murmushi da kanne masa ido ɗaya. Ka yi kyau sosai a ido, amma ban ji a zuciyata ka yi kyau ɗin ba. Murmushi ya mai sauti har tana ganin jerarrun haƙoransa. Na gode, Allah ya miki albarka da wannan sumbatar da kika yi min. Sai na ji na ƙoshi daga dukkan yunwar da nake ji da take kawo min farmaki. Kujera ta ja masa tana nuna masa ka zauna dai. Karo na farko ka ci abincin amaryarka. Daga nan sai ka gode min da ƙara sa min albarka. Wataƙila ya kasance shine lokacin da za ka fi sauƙin tunawa da jin alfahari a zamanmu da kai. Idonsa ya ɗaga yana kallon ta kamar yadda ita ma take kallonsa. So yake ya ce wani abu. Kamar yadda zuciyarsa ta hautsine da bugawa da ƙarfi. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana ƙoƙarin daidaita zamansa a kan kujerar. Na gode matata. Ya samu bakinsa da faɗar hakan a hankali. Har a lokacin yana jin wani abu na yawo a kansa. Ba ka gajiya da gode min ne? Ta tambaye shi lokacin da take zuba masa soyayyen dankali da ƙwai a plate ɗin da ta ajiye a gabansa. Kin taɓa ganin mutum ya gaji da jin sautin bugawar zuciyarsa? Murmushi ta bayan ta haɗa masa shayin ta kurɓa. Ta ji zafin ya yi daidai kana ta ajiye masa. Zama ta yi a kan kujerar kusa da shi sannan ta sa cokali ta ɗauki dankalin da ƙwai ta kai bakinta. Sai da ta haɗiye ta ƙara ɗibar wani sannan ta ajiye masa cokalin. Bismillah ya sayyadi. Na ɗauka za ki bani ne a baki ai. Ya magana yana lumshe idanunsa da sauke shi akan fuskarta. Dariya ta yi mai sauti wanda ta sa ya ƙura mata ido. Yana jin sautin zuciyarsa na ƙara bugawa. Yana jin wani farin ciki na lulluɓe shi. Bai san lokacin da ya murmushi ba. Kina da kyau a lokacin da kike dariya, Nana. Fuskarta ta tsuke sai dai har a lokacin da murmushi a fuskarta. Komi nawa yana da kyau a tare da ni Abdulmannan. Shi yasa nake ta musamman, shi yasa nake ta musamman. Kai ya girgiza sannan ya ɗebi abincin ya kai bakinsa. Wannan fa alfahari ne da yawa. Kuma kin san babu kyau. Kai ta girgiza tana taɓe bakinta. Ni'imar da aka min dai nake yabawa, nake kuma magana a kanta. Kamar dai yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mu ba da labarin ni'imar da ya mana. Taki ya wuce labari Nana, ji da kai ne. Idanuwanta ta ware tana wurga su gefe, to idan ban ji da kaina ba da wa zan ji? Ki ji da ni kawai. Yayi magana yana ƙoƙarin gimtse dariyarsa. He he he. Wai almara kenan. Adadin wani lokaci kake so na ji da kai Abdul? Ta yi magana tana ɗora hannunta a kan nasa. Har ƙarshen rayuwa. Ya yi magana yana ɗora idonsa a kanta. Janye idanuwanta ta yi daga nasa domin tana jin kaifin su na ƙoƙarin yi mata illa. Akwai abin da take so, akwai abin da take shiryawa. Zan baka shekaru 4 na rayuwata. Zan ƙawata maka su da baka kowace kulawa a cikinsu. Bayan su kuma, me yasa ba zai zama har abada ba? Me yasa shekaru 4 kawai Nana? Yayi magana yana ture plate ɗin da ke gabansa yana kafe ta da idanuwansa da ruwa ya taru a cikinsa. Murmushi ta tana sosa girarta da babban yatsanta. Daga bisani kuma ta ɗauko hannunta ta ɗaura a tafin hannunta, sannan ta sake ɗaura nata a hannun. Sannan ta sake ɗaura nata hannun a kansa. Ya zama nasa hannun na tsakiyar tasa. Su ne adadin lokacin da nake da tabbaci a kanka. Akwai ƙaddarar da kan yi rubutu ga rayuwar kowa. Ta yiwu ƙaddararka ta zama mai ƙarfi, ni kuma ina ƙoƙarin rubuta labarina a cikin taka ƙaddarar. Shekaru 4 sun min yawa akan tanadin da nake da shi. Daga baya kuma na fahimci cikar burinka zai taimaka wa alƙalamina wajen yin rubutun da babu gargada. Ni mallakinka ce da dukkanin abin da kake so a tare da ni. Har zuwa wannan lokacin zan zama majigin da makunnarsa ke riƙe a hannunka. Ba zan ce komi ba, Ba zan ƙi komi ba, muddin kai za ka so shi kamar yadda za ka faɗa. Idonsa ya lumshe yana ɗora hannunsa ɗaya akan nata yana ganin yadda kalar fatar su ta bambanta. Ta samar da kalar madara da furanto. Dogayen yatsunsa da suka kusa zama kai ɗaya sun taimaka wajen ƙawata kyan hannayen nasa a tare. Ina so hannayenmu su ci gaba da kasancewa a haka har abada. Ban san me kike rubutawa ba, ban san me kike son cimmawa a shekaru 4n da kike magana ba. Amma ina da tabbacin rayuwarmu duk a haɗe take a waje ɗaya. Duniya 'yar ƙarama ce da take ɗauke da ƙananan mutane masu manyan buruka. Kaɗan ne a cikinsu suke dace wannan burukan nasu ya cika. Sai dai ni a gare ni kamar idanuwa ne da ke jagoranci ga gani. Duk lokacin da kika ƙagara a cikin tafiyarki, ki kira ni. Zan ɗiga wa alƙalaminki ruwa ta yadda za ki yi rubutu mai kyau. Idan hakan ya shafi kimar ka fa. Ta yi saurin tarar maganarsa. Murmushi ya yana gyaɗa mata kansa. Muddin za ki yi dariya, zan bari ta zuba a ƙasa kowa ya taka ya bi ta kanta. Yana gama maganar ya zame hannunsa daga cikin nata. Yana tashi a kan ƙafafuwansa. Da ido ta samu damar yi masa rakiya. Ba za ka iya ba, Abdul. Ta yi maganar tana girgiza kanta. Ki bari lokaci ya tabbatar miki da hakan. Ya juya ya nufi ƙofar waje yana ɗaga mata hannu da murmushi a kan fuskarsa. Idonta ta lumshe tana jin duniyar na juya mata da sabon ƙunci. Tana jin takaici da shirmen da take ƙoƙarin yi wa kanta. Shekaru 4 za ta zauna a jibge a waje ɗaya ba tare da ta yi komi ba. Kanta ta shiga bubbugawa da tafukan hannunta. Gaskiya ni zararriyar mahaukaciya ce. Ta yi magana cikin sarƙewar idanuwanta. Sun sauya kala zuwa ja, can kuma ta yi shiru sai ta saki dariya ita ɗaya. Daga nan ta ci abinci ta tattara kayan da suka ɓata ta kai kicin. Ta yi wanke-wanke sannan ta ƙara gyara gidan, ta kunna abin ƙamshi. Bayan ta gama ta koma kicin ta ɗora girkin rana. Ta jima tana nazarin abin da za ta girka, daga ƙarshe ta buɗe firij. Ganin akwai nama da kaji a ciki, ta ɗauko kazar ta gyara ta, ta ɗora ta. Ta ɗora sulalenta. Farfesunta za ta yi, duk abin da za ta buƙata ta tanade sa a gefe. Gefe ɗaya kuma ta ɗora dambun kuskus don a yadda take jin jikinta ba za ta yi aiki mai wahala ba. Sai da ta gama komai har da wanke kayan da ta ɓata sannan ta fito a kicin ɗin ƙarfe 1:30. Ta ji ana kiran sallah a babban masallacin da ke unguwarsu. Ya Allah, lokaci ya tafi haka? Ta faɗa cikin sauri ta shiga toilet ta yi wanka sannan ta ɗora alwala ta fito. Doguwar riga ta sa material ja mai ratsin fararen fulawa a jikinsa. Bata tsaya kwalliya ba ta yi sallah. Bayan ta idar ta daɗe zaune a sallaya tana azkar, daga bisani ta tashi ta zauna a gaban madubi. Kwalliya ta yi mai kyau, ta murza ɗaurin ɗankwali, ta daɗe tana kallon fuskarta jikin ƙaton madubi. A hankali ta yi murmushi. Wai ma banda son kai, ta ya za a yi mace zuƙeƙiya kamata a ce ta ƙare rayuwarta a tare da ustazu? Ustaz ɗin ma wanda kullum cikin wa'azi yake. Kada ki kunna kiɗa, ki bar rawa, ki yi komi banda taɓa kimata. Ta ƙarasa magana tana kwaikwayon muryar Abdulmannan ɗin da ɗan rangwaɗa. Ta ɗan rangwaɗa kai ta taɓa baki. Kimo, kimo ba kima ba. Ta yi magana tana tashi tsaye da nufar waje. Ji ta ta tsaya. Ja ta yi ta tsaya ganin sa haɗe da hannuwansa a kan ƙirjinsa yana murmushi. Idon da ta kanne tana kallon sa. Laɓa dai babu kyau. Balle kutse a gidan mutane babu sallama. Murmushi yana tako da ƙafafuwansa zuwa kusa da ita har sai da ya matso kusa da ita suka fara jiyo hucin numfashin junansu. Kina nan kina gulmata. Ta yaya za ki ji sallamata? Ya magana yana hura iska a idonta da kuma matsowa kusa da ita. Kyakkyawar mace ɗauke da launin fure mai kyau da daraja. Bayan ustaz dai, ba na tunanin akwai wanda zai san darajar wannan furen. Ustaz ɗin dai Nana, shi kaɗai ne zai tsaya a gaban ki ya yabi kyanki. Kanta ta kawar gefe tana murmushi mai sauti har kumatunta ya lotsa. Daga baya za mu yi wannan maganar, Abdul. Me yasa ba yanzun ba? Hannunta ta ɗaura a kan leɓɓanta tana hura masa iskar bakinta a idonsa, kamar yadda shi ma ya mata. Ina adana lokacina ne a yanzun, Abdul. Ina kuma rage zafin da nake ji ne a duk lokacin da na kasance a tare da kai. Dariya nake so ne amma idan na yi ba daga zuciyata take fitowa ba, a baki kawai nake jin ta. Ka san me yasa hakan? Kai ya girgiza mata yana lumshe idanuwansa. Ƙirjinsa ta ɗan buga da yatsunta guda ɗaya, saitin hagunsa. Saboda babu ruwan zuciya da kusanci da sabo. Ita tana karɓa ne daga abin da ta so ba tare da Da ka shirya hakan ba. Ido ya sake lumshewa yana kallon idanunta da ke zagaye ƙirjinsa. Yana kallon ƙaramin bakinta mai cike da magana a cikinsa. Yana kallon kyakkyawar fuskar ta da take ɗauke da ƙuruciya. Akwai baƙi a falo suna jiran ki. Ya yi maganar yana riƙo hannuwanta suka fito. Bata fahimci yanayin fuskarsa ba, hakan na bata mamaki ƙwarai. Kamar dai yadda murmushi bai ɗaukewa akan kyakkyawar fuskarta. Ido ta waro waje, ganin falon cike da yayyenta mata da ƙannenta. Har ta yi tsalle tana ƙoƙarin sakin hannun Abdulmannan ta tafi da gudu. Ta ji ya riƙe hannunta gam yana girgiza mata kai. Ina son na je na rungumi Adda Halima. Ta yi magana tana nuna masa ita da ido wanda duka su hankalinsu baya kansu. Hannunta ya saki yana murmushi. Hakan ya sa ta tsalle da ihu wanda ya sa shi toshe kunnensa da lumshe idanunsa. Su ma yaran da gudu suka nufe ta, suna mata oyoyo duk da sanin halinta. Sai dai bata ba su kunya ba. Ta rungume sun tana ƙarasawa tana gaida yayyenta da Anty Lubabatu matar Yaya Ado. Ni fa da fushi nake yi ma saboda ba ku zo ba har sai da na yi kwana 3. Ki yi haƙuri ƙanwata, muna ta fama da baƙi ne kuma mun ba ku dama akan ku huta ne sosai, kada mu dame ku. Adda Halima ta faɗa tana murmushi da riƙe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.